Bismillahirrahmanirrahim. Daulat Cartoon kashi na 12. Da gudu yaro ya shigo gidan yana ƙwala ma Hajiya kira da cewa Hajiya, Hajiya. Da sauri Hajiya ta fito, jin kiran ba na wasa ba ne. Tana faɗin, kai Kamalu, lafiya me yake faruwa kake min wannan kiran? Hajiya, umman mu ce ta aike ni siyan kayan miya, akan hanyar dawowa ta shine na ga taron jama'a a wani wuri, ina ƙarasawa na ga Daulat duk jini a jikinta. Yana furta kalmar Daulat, Hajiya ta yi sujudu shukur. Ta jima kafin daga bisani ta ɗauko hijabinta, ita da Kamalu suka fita a miliyan. Tun kafin ta isa wurin da take jin tashin wani irin ƙarni mai rikitarwa. Kutsawa ta yi ta ɗago fuskarta tana faɗin, alhamdulillah, Daulat ke ce yau kika dawo? Allah na gode maka. Haka ta ɗauko ta suka dawo gida. Ranar da na fara haɗuwa da Kulsum rana ce wanda ba zan taɓa mantawa da ita ba a rayuwata. Tunda na taso Allah ya yi ni da son gayu da son na ganni da kuɗi a koda yaushe. Sai dai kash bani da abin da zan same su, ga kuma Allah ya yi min kyau, iyayena kuma ba su da ba masu hali ba ne. A ranar wata Alhamis na takura ma Hajiya, na ce ta bani 500 zan je a yi min wankin kai. Hajiya ta yi tsalle ta dire ta ce ba za ta bani ba. Ni na fiye ƙaƙalaka allan banza da wofi. Ba komai yasa ta faɗin haka ba saboda ta san ba ta da inda za ta samu kuɗin da na ambata mata. Don haka na ce mata to zan je wurin Hindatu mai salon, na san ba za ta kasa wanke min koda da ruwa ne. Hajiya ta ce sai na dawo. Nazari yar jakata karama na sanya wayata kifar na jefa a jikin jaka. Tunda nake zuwa ban taba ganin fuskar ta ba, amma kana ganin Kulsum ka san yar duniya ce. Ta sanya eyelashes ga farcen hannunta zaka zaka, fuskar nan sai sheki ta ce take na mai, sai faman taunar shingom take kaskas kamar ta sauko daga gada. Na samu wuri na zauna. Abin da ya bani mamaki shine na zauna na ga Hindatu da Kulsum suna taɓe-taɓen nono, ban saba gani ba, sai abin ya zo min wani kala daban. Don haka sai na ji ta sunkuyar da kaina, abin duk sai nake kallon shi wani iri, ga kuma tsikar jikina sai na ji tana tashi gaba gaba har da shafa mazauni suke ko a jikinsu bare su san Allah ya yi halitta. Wani Daulat ina zaune ina kallon su, idan sun yi sai su yi mata magana irin tasu, batsa zalla suke zubawa. Ina nan zaune suka gama iskancin su, Hindatu ta ce, Daulat kin dawo wankin kan ne? Ki ce har ya kuma datti kenan. Dan murmushi yaƙe na yi kaɗan, sosa tsakiyar kaina na ce, wallahi kan ban yi wani datti ba ma, kawai ban jin daɗin zama da shi ne haka yana damuna, tsifa ma za a min sai a wanke. Ai to madalla, hakan ma yayi, amma fa kin san kuɗin zai fi 500. Dan tsaki na ɗanyi na ce wallahi na sani Hindatu, haƙuri zaki min insha Allah ƙarshen watan nan idan an yi mata albashi duk zan kawo miki, wallahi ki taimaka min. Wani kallon kaskanci ta min ta gyatsa na fuska, kana ta ce gaskiya dole cikin raina ma kanki hankali, kullum sai ki wani ɗebo jiki gani jaka, ko kuwa haka aka ce miki kayan aikin kyauta ake bani idan na je siyowa. To kin ga ki bari ranar da kika kawo min kuɗi na duka sai ki dawo na yi miki. Sai a lokacin Kulsum ta ce a haba dai, ai ba girman ki ba ne, wanke mata ni zan biya kuɗin duka. Nawa ne kike binta? 4,000 ne fa idan na yi mata wannan. Dago kaina na yi maka da ido da Hindatu ta kawar da kanta gefe. Duk sai na ji babu daɗi, ta yarfa ni a gaban wata, ji na yi dama ban zo ba. Nan take na ga Kulsum ta fiddo kuɗi cikin jakarta masu yawa, ta zari 4,000 ta ba ma Hindatu. Take kuwa Hindatu ta amsa ta ce na matso ta fara min. Baki na san ya gara ce mata na gode ko makamancin godiya, sai binta da ido da na yi. Haka aka ga mai yi min sai da zan tafi nema na ce na gode, daga haka na saka kai zan fita. Abin da ba a taɓa min ba sai na ga Kulsum ta janyo hannuna, bata ce komai ba sai bakina da na tattaɗe tana kuma ɗora hannunta kan ƙirjina ta shafa. Kusan sakanni ta sake ni ta ce kar ki damu muna tare. Baki na na shiga gogewa saboda tsabar ƙyanƙyami, na riƙa tofar da miyau sai yatsa ne fuska nake. Jikina kuwa ya ɗauki rawa kamar mazari, na ɗauki sauri kamar zan fita fiyau fiyau. Sai da na ji wani ɗan lungu na tsaya ina mai da numfashi. Madubi na ciro a cikin jakata na kalli fuskata, na ga bakina ji nake kamar wani abu ya same shi. Na gama dubawa na ɗau hanya ita nake sake take cikin raina. Su kuwa su Hindatu bayan fitar Daulat, dariya Hindatu sai suka tafa ta ce shegiyar ƙawa, kin fa iya kamu, kin yi mata kyakkyawan sallama, yanzu na san ko banza kin bar mata tabo a zuciyarta, kuma da wahala idan bata kawo kanta ba. Ita ma Kulsum ɗin dariya ta ce kina wasa da ni ne, mu je zuwa ki kam. Ina zuwa gida ko sallama ban samu yi ba na faɗa toilet saboda ƙasa na da nake jin sa a wani iri. Sai da na yi wankan sarki tukuna na fito na yi sallah. Gaba ɗaya jikina yayi sanyi da abin da budurwar ta mun, ko yaya sunan Ta ma oho, da na sani na tambayi sunanta kafin na fito. To meye hakan da ta yi min? Gashi kuma a zahiri na ji daɗi sosai da take yi min, musamman da take shafa min ƙirjina. Hannu na saka na shafa ƙirjina ni da kaina, sai da na rufe ido saboda na ji daɗi. Da sauri na cire hannuna daga kai na ce a fili, "Astaghfirullah wa atubu ilaik." Haka na fita ciki na na riga karanto duk wata addu'a da ta fito daga bakina gudun kar na saɓa wa Allah. Fitowa Hajiya ta yi za ta shiga toilet, ta ga takalmina a bakin ƙofar ɗakina. Ta ƙaraso ta ajiye butar da ke hannunta. Da sallama ta shiga ta iske ni, ido na rufe ina kallon sama. Bayan ta zauna ta ce, "Au, ashe kin dawo, ban ji sallamar ki ba." Ayya wallahi Hajiya, mara na ke ciwo, shi yasa ban son yin magana, ki yi haƙuri. Ayya, kin sha magani kam ko kuwa lokacin wannan abin ne ya kusa? A'a Hajiya, ban jima da yi ba, kawai haka na ji bana jin daɗi. Ayya to sannu, tashi ki ɗora hannunki kan marar taki ki karanta ƙul huwallahu da falaki da nasu kafa uku uku, insha Allah zaki ji daɗi. Haka na yi kamar yadda Hajiya ta ce, amma fa san ban ji wani canji ba, saboda ni ba ciwo take min ba, wannan abin dai shi ke ta min yawo a kaina, shi kawai nake so wannan budurwar ta kuma min ko zan ji sauƙi. Haka na kwana ina juyi, baccin kirki ban yi ba sai tunani. Washe gari kuwa misalin ƙarfe 4 na yamma ina ɗaki na na gagara fitowa. Hajiya ta shigo ɗakin ta same ni ina kwance. Tsaye ta yi a kaina ta ce, "Daulat, yau ba za ki Islamiyya ba ne?" Eh Hajiya, na gaji wallahi, kuma aiki ɗaya babu biyan albashi, ni kam ina jin daga yau ma na daina zuwa. Kul kika kuma cewa haka, ashe sai an biya ki kuɗi zaki aikin Allah. To a ɗinki ki tashi ki tafi, ni ma zan je rijiyar zaki, kuma ƙilan sai dare zan dawo. Idan kin dawo da wuri ki ɗora mana abinci. Da to na amsa kawai. Wayata wa ya taɓa ɗauko na lalubo lambar Hindatu. Na yi sa'a kuwa ta ɗauka. Bayan mun ɗan gaisa Daulat na yi shiru can jin nauyin maganar da zan tambayi Hindu. Ina wannan tunanin Hindu ta ce, "Ina jinki, kin yi shiru ko kuma lambar Kulsum kike nema?" Da sauri na ce, "Eh, za mu yi magana da ita ne." To babu damuwa, ga ta nan ma tana nan, kin san abin da za a yi, da ma yanzu za ta fita za ta wuce gida, bari na yi mata kwatancen gidanku, in ya so sai ku yi maganar idan ta zo. To shikenan, ina jira, na gode. Tana kashe wayar ta yi wani tsalle tana jin daɗi, shikenan ita ma za ta fara irin wannan abin mai daɗi, kuɗi za su fara shigo mata. Tashi ta yi ta gyara kan katifar ta kuma feshe jikinta da turare, ta gyara zaman rigar ta yadda za ta ɗauki hankalin duk wanda ya ganta. Tana kashe wayar ta dubi Kulsum ta ce, "Shegiya, kin rikita 'yar mutane ta kasa samun nutsuwa cikin kwanaki kaɗan, yanzu ki tashi ki je abin da kin yi abin da na ce mata." Kulsum ta yi dariya ta ce, "Ai in dai na gani na yaba na kuma yi sha'awar shi, to tabbas sai na ɗanɗana. To na ji, ni kam tashi ki je ki, ni ma rufewa zan yi, zan je dinner ƙawata." Kwatance ta yi mata yadda za ta gane. Daga haka suka yi sallama, Kultum ta nufi gidan su Daulat. Sallama ta yi ta amsa mata. Bayan ta shiga, Kulsum ta cire mayafinta take. Daulat ta ji shawar ƙirjin Kulsum, amma sai ta basar ta ce, "Sannu da hanya, da fatan ban takura ki ba. Me zan kawo miki na sha?" No, kar ki damu, bana buƙata, ke ɗin dai shine burina. Dan murmushi Daulat ta yi tana satar kallon Kulsum ta ce, "Dama fa na ce ba dama ina son mu yi magana ne akan." Shiru ta yi ta kasa karasa maganar da ke bakinta. Ganin haka yasa Kulsum matsawa kusa da ita ta fara yi mata wani irin abu. Ita ma sai ta fara mayar mata. Tun daga wannan ranar na daina zuwa Islamiyya, na daina koyar da yaran da nake koyarwa. Tun suna zuwa ina ce masu zan dawo har suka haƙura suka daina. Ni kuwa na faɗa duniya da ake jiyar da ni daɗi, wanda a gidanmu ba a san ba a bani kuɗi kuwa ta ko ina samun shi nake. A wannan lokaci Hajiya ta fuskanci yawan fita na yayi yawa da kuma zuwan Kulsum gidanmu yayi yawa, amma bata damu da hakan ba, sai dai idan zan fita ta ce na ji tsoron Allah a duk inda nake. Tun tana faɗar haka har ta dawo fitar ma ta soma hana ni, amma ganin za ta shiga rayuwata na fara yi mata rashin kunya iya ƙarfi na. Hakan kuwa shawarar Kulsum ne, saboda ta ce ita ma ta ce haka take ma iyayenta idan ta ga za su kawo mata cikas na rashin fita, saboda in dai ba hakan na yi ba babu yadda za a yi na shakata son raina. Haka muka faɗa duniyar harka babu kama hannun yawo, babu kama hannun yaro. Dawo labari. Kuka Hajiya take sosai har da majina, ta rasa wace magana za ta faɗi ma ta samu sassauci a cikin ranta. Ji take kamar ta shaƙe Daulat ta mutu, yalan ta samu sauƙi. Goge hawayen da suke zare zubowa ta yi, ta kama bakin zaninta ta goge majinar da ta fito daga hancinta. Ta kalli Alhaji da ke gefe, ya rasa abin da ke mishi daɗi. Ya kasa kuka sai kukan zuci da yake, ga gumin da ke keto mishi ta ko ina a jikin shi. Hajiya ta ce, "Alhaji, ka ji abin da take faɗi, duk iya ƙoƙarin da muke yi akan ta bata gani ba, ka ji abin da ta jinyo mana. Ƙasƙanci a idon jama'a, idon duniya, ba wannan na fi damuwa da shi ba. Da wani ido za mu kalli Ubangiji mu ce mashi me akan kiwon da ya ba mu, amma gashi ba mu iya saukewa ba. Wayyo kai co da halinki Daulat, kin cuci kanki kin kuma cuci mu, sai dai mu ce Allah ya yafe miki, saboda ba zan iya maki mummunan baki ba, saboda hakan zai iya zama ƙalubale gare ni, sai dai na yi miki addu'ar samun sauƙi, saboda wannan ma kaɗai izina ce a gare ki, amma fa idan har kina da hankali."
Ta kuma rushewa da kuka mai takaici. Dole ta ƙure kudan da ke bin ƙasanta da hawaye shabe-shabe a fuskarta ta ce, "Na gode Hajiya, zunubi na ba iyaka nan ya tsaya ba. Hajiya, har mutum na kashe akan neman ɗaukakar duniya, na yi zina, ina luwaɗi, duk saboda kuɗi, wanda duk nisan jifa duk daren daɗewa a nan duniya zan bar su. Na sani ban aikata ba. Wayyo rayuwata ni Daulat, na shiga uku, na lalace." Sai a lokacin da ta kai ƙarshen zancen ta Alhaji ya ce, "Kisan da kika aikata bai mutu ba, domin kuwa yana nan da ran shi, sakayya ce Allah ya nuna miki da na sani kuma yanzu kika fara yin shi." Zaro ido dole ta yi saboda ta gaza tantance abin da Alhaji yake faɗa. Hawayen da suka zubo mata ta goge ta ce muryar na rawa cikin inna inna, "Alhaji, kana nufin Hashim bai mutu ba, yana nan da ran shi?" Ta yi tamkar cike da muryar kuka. "Tabbas bai mutu ba. A lokacin da aka umarce ni da na shiga na yi mashi wankan gawa, a wannan lokacin na iske shi zaune. Na tsorata matuƙa, amma sai na dake zuciyata na shiga na zauna. Ya faɗi min duk abin da ya faru, kuma a ranar duk hirar da kuke yi da ƙawayenku ya sanar min, duk ya ji abin da kuke faɗi, saboda ya kasance yaro ne mai matuƙar biyayya ga iyayen shi. Gani yake idan har ya fallasa ki tamkar ya bijire ma umarnin iyayen shi ne, kuma ya tona kan shi asiri ne, domin kuwa ke matar shi ce. Amma sai yi dabarar saka al'aurar ɗa namiji ta roba, wanda ke kuma da kika zo aikata mishi wannan aikin sai kika yi zaton jikin shi kika yanka, alhalin ba jikin shi ba ne, jikin roba ne." Alhaji yayi shiru yana goge hawaye ya ci gaba, "Shin Daulat, me kike nema? Idan kin samu dukiya ta wannan mummunar hanyar, gidan uban waye zaki kai shi? Baki tunanin duk abin da kika samu a nan ɗin dai zaki bar shi? Me riba ki yanzu? Me kika samu da me ya amfane ki? Duk wannan tambayoyin baki da amsoshin su, in banda asara da mummunar kaddara wanda ba za ki taɓa goge ta ba har ki koma ga Allah." Hajiya ta yi shiru tana shashshekar kuka, bata san lokacin da ta rufe Daulat da duka ba. Duba irin na takaici ta ko ina kuwa sai bata mari take da duk iya ƙarfinta. Kuka Daulat take kamar ranta zai fita. Da ƙyar Alhaji ya janye Hajiya daga dukan da take ma Daulat, ya ce, "Ki ƙyale ta, wallahi ko mummunan baki ba zai haɗa ni da ita ba, bare ta kai da na kore ta akan me, akan wani dalili? Duniya ce, ko iyaka wannan kaɗai ya ishe ta ishara. Kuma fincika ta ba za ta yi ciwo wurin kai ta asibiti ba, wai akan abin da yake damunta sam. Ta zauna a haka ita kaɗai, ko iya ka bakin cikin da kika sanya mu ciki, babu mugun baki, babu komai, Allah zai saka mana, ko in ce ma gashi nan kin ga sakayya." Yana gama faɗar haka ya miƙe ya bar ɗakin yana share ƙwalla. Ita ma Hajiya fita ta yi ta koma nata ɗakin tana ci gaba da kuka. Bayan sati ɗaya, kullum a ɗaki take zama, iyakarta da Hajiya ta miƙa mata abinci, ko kuma idan ta yi kashi ta yi mata magana ta gyara wurin, ta canja mata kaya, ta gyara wurin, kuma ta kai mata abinci. Idan bata ci ba ta je ta kwashe, saboda kashi bata sani na yana fita sai idan ta ji wari ta kwala ma Hajiya kira. Zama kuwa bata iyawa saboda duburarta ta lalace, tsutsa ce take fita. A ɓangaren Kulsum kuwa, tun bayan dawowar su take faman garari a gari, ta rasa inda za ta je, abincin da za ta ji ma wahala yake mata. Shi dama gidan Bobo a wulakance da ta je suka rabu, saboda yadda ta ji tana wari haka ya watso ta waje. Gidan ɗingishin kuɗi ba ta nufa, ko Allah zai sa ta dace, don haka can ta nufa. Tana cikin tafiya a wahale motar Bobo ta zo ta wuce ta. Tana ganin shi a zuciyar ta ce, "Lallai na yarda duniya ba tabbas." Wato mota ce ta yi fakin a bakin hanya mai kyau da sheƙi. Har za ta gifta ta ji an ce, "La, Umma Kulsum ce, ki ce Kulsum gani," kamar ta gane ta. Sai da ta yi ɗan jimkana ta ce, "Ni ce Jalila, kwana da yawa wallahi kun ɓuya, ai za mu wuce na ga wata kamar ke, na ce mai gida na ya tsaya mu gaisa, na san ki." Ya ce ya bani minti 2 mu gaisa na dawo. Jalil ganin Jalila ba ta da niyyar dawowa ya sa shi fitowa ya ce, "Cutie, ya dai har yanzu gaisawar bata?" Bai rufe baki ba ganin wadda ta jiyo, wannan ai kawar Daula ce. Can gefe kuwa Bobo ne fito, ko rufe motar shi bai yi ba, ya ce, "Yaya?" Da ƙarfi shi ma jin ɗin jiyowa ya ga waye wannan mai yi mishi wannan kiran haka. Da gudu Bobe ya je rungume Jalil ya ce, "Yaya, na shiga halaka, yaya ka taimaka min, wallahi yaya kila mutuwa zan yi." Kai ka ce ba shi ba ne ya gama surfa rashin mutuncinsa yanzu ba. Jalil tsayawa ya rasa abin da zai ce mishi, haka ma Kulsum gaba ɗaya ta rasa inda za ta sanya ranta. Jalila kam ido kawai ta sanya musu, waye wannan da ya riƙe mata miji haka yana kuka da kalamai haka? Ganin ba ta da amsar tambayar ta yasa ta matsa inda suke da alamar tambaya. Ganin haka yasa Jalil ya ce, "Jalila, shiga mota, kai ma shiga mota mu tafi." Kulsum da dama jira take a barta ta tafi, tuni kafar ta sauri kamar ta kifa, sai maganganu take ita kaɗai. Wannan ai kamar su ɗaya da mijin Daulat wanda ya rasu. Haka kwakwalwarta take neman gushewa. Ita kam ina ta kama, ina za ta koma gidansu ko ina? Ita kam kila yanzu iyayenta masu mutu saboda bakin cikinta ta saka su wani hali wanda ba za ta iya kallon idon su da sigar ba su haƙuri ba, wanda ta san ba za su taɓa yafe mata abin da ta yi musu ba. Suna isa gida kowa yi mamakin ganin su tare da Bobo, mutumin da yake kudu ya aka yi aka gan shi a arewa, babu shiri babu tsammani. Gaba ɗaya wannan family haka suka hallara, kowa yana tofa albarkacin bakin shi. Momin su take sakowa daga sama sakamakon yar hananiya da ta ji, ta karaso inda suke baki buɗe ta ce, "Ikon Ubangiji, mai zan gani?"
Waye ne wannan? Kada ku ce min Habib ne ya dawo gida babu zato babu tsammani. Kallon su take yi ɗaya bayan ɗaya, musamman Bobo da ya tsilli tsilli da ka gan shi kaga damuwa. Karimatu kanwar ce ta ce, "Wallahi Momi, ke ma dai kya faɗi. Yaya Hashim, daga ina kuke tare da shi haka? Kai ma ba mu san da zuwan ka ba sai ga ku." Anti Jalila ta yi saƙeƙe tana kallon ikon Allah. Ya kuma ta ji an kira mata miji da wani sunan bayan wanda ta san shi da shi, wato Jalal kenan, ba haka sunan shi ba. Duk cikin zuciyarta take wannan zancen. Daga ɓangare guda kuwa Bobo sai sunne kai yake yana so sake ya. Hashim kuwa ya kalli Jalila ya ce, "Ki yi haƙuri akan ban faɗa miki sunana na gaskiya ba. Hakan ya faru ne sakamakon wasu dalilai, amma ki zauna, yanzu duk zan yi ma kowa bayani." Kamar yanda ya ambata hakan ta yi aikuwa, ko da ya zauna ya zuba ma Hashim ido. Mami ta kalle shi yadda ya shiru, fuskar shi duk ta canja zuwa damuwa, ta ce, "Hashim, kai muke saurare, kuma ka yi shiru baka ce komai ba, ko kuwa sai an kira daɗin ku da hakan zai fi." Momi a taƙaice ba ta amsa. Momi ta ce da Karima ta haura sama ta kira daɗi. Da sauri Karima ta miƙe ta haura sama ta kira daɗi kamar yadda Momi ta ce da ita. A tare suka jido suka dawo. Shi kanshi daɗi ba ƙaramin mamakin ganin Bobo yayi ba, amma haka nan ya zauna don jin abin da ke faruwa. Dadi yana zama Hashim yayi sallama, aiko take fara zayyano musu bayani. Haka ya riƙa bayani a yayin da duk suke hada ido da mamakin jin kalaman Hashim. Har ya ida zancen sa tukunna ya kalli ɓangaren da Jalila take zaune ya ce, "Kin ji labari na wanda ban sanar da kowa ba sai yau da Allah ya nufa kuma ya kaddara, kuma suna na Hashim Jalil, kuma duk yana ɗaya daga cikin basajar da na yi miki. Ina fatan zaki yafe mu." Ya dami shi kai kawai Jalila ta yi tare da goge hawayenta. Kowa ya shakaf da hawaye, kalmar inna lillahi take tashi a falon saboda ba ƙaramin jinjina wa Hashim kowa yayi ba, musamman daɗi da Momi. Kai kowa ma yayi matuƙar mamakin abin da yayi. Bobo yake kan shi kan kujera sai rusa kuka yake, ya rasa ta inda zai fara yin bayanin abubuwan da suka faru. Allah ya taimake shi ba su taba haɗuwa da yayan nashi ba, da ya gama jin kunya. A yanzu ma ji yake tamkar zan bala'in kunyar da yake ji. Momi ta ce, "Habib, ka gagara yin shiru, me yake faruwa ne?" Ta faɗa cikin rawar murya. "Momi, na cuci kaina, na cuta ta har abada. Ashe haka duniya take. Duniya ba komai bace Momi face wahala. Duniya ba gidan jin daɗi ba ne Momi. Na ji da na sanin abin da na aikata a rayuwata." Nan take ya fara zayyano abubuwan da ya aikata tun daga fara karatunsa har zuwa yanda yake ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki. "Ashe kaina na yi wa, ashe duk abin da nake dan uwana zan saka a wahala. Allah ya taimake ni, yau da na shiga halaka. Momi, yanzu ina amfani? Babu, sai tilin nadama da kuncin da zan fuskanta na rayuwa. Kaico da halina. Karatun ban yi ba tun tsawon shekarun da na ɗauka, sai bin mata da aikin banza su na yi, amma ban yi karatu ba. Na biya abokan banza da iska suka ɗora ni akan gurbatacciyar hanya. Dan Allah ku yafe min daɗi, Momi ku yafe min, ko zan samu sauƙin azabar da nake ji dan Allah," ya faɗa tare da haɗa hannayen shi wuri guda. Sosai yake kuka, babu wanda ya isa ba shi haƙuri. Momi kuwa tashi tayi tana kuka ta haura sama saboda wani mugun kuka da ya tunkaro makoshinta. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin na gaba domin jin.